Hamda, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda sosai na zuba masa idanuwa, nan take zuciyata ta fara tunanin min fim ɗin nan da muka kalla ni da Rabi a wayan ya Mahir, wato yayan Rabi. A hankali na lumshe idanuwa na sosai, sai gashi kamar yanzu ne ma nake kallo. Murmushi ne ya subuce min. Ai sai na gwada da yanda ma ake soyayyar nan wallahi. Na faɗa hankali saman lips ɗina, idanuwa na buɗe, na buɗe su a kansa, sai kawai na faɗa jikinsa na sauke hannuwansa. Tashin hankali. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi a madadin barka da sallah ga 'yan uwana kuma mabiyana. Saboda haka sai mu tafi a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kai tsaye. Na sauke hannuwan da ya ɗaura kan faffaɗar ƙirjinsa, na ɗauki hannuwansa na cusa bayansa tsakankanin kujeransa. Babu zato babu tsammani ya jini na faɗo jikinsa, wani numfashi ne sauke wanda sai da ma na ji sautinsa. Ni ko na ɗan cusa hannuwana sosai ta bayansa na ƙanainaye shi, yayin da na naɗe na kife hannuwana kan tamfatsetsen ƙirjinsa. Kasancewar yana ɗan shingiɗe ne, hakan ya ba da dama wajen daidaituwar fuskar mu. Cikin wani irin tarin mamaki yake kallon fuskata da ke dab da nashi, kallo ne mai cike da zallar mamaki da al'ajabi, kamar wanda aka zabura ya riko kafa ta ya ciro ni a jikinsa tare da hangi tsani na faɗi ƙasa. Da sauri na miƙe tsaye ina wiki-wiki da idanuwa don na ji zafin faɗuwar. A zafafe miƙe tsaye cikin tsananin fushi da ƙunar zuciya yake bina da wani irin kallo mai ɗauke da mashahuriyar zallar mamaki. Ni ko ɗan tura baki ne gaba cikin tsananin ɓacin ran da yake ciki yake cina, ya nuna ni da yatsa cikin murya mai nuna zallar fushi ce, ke me hakan? Ba kya da hankali ne? Ya faɗa cikin tsawa da ya san ma zana ya san zabura da ɗan ja da baya na yi wata tsawar ya kuma buga min tun kan ma na dawo natsuwa ta ya ƙara hargitsa ƙwaƙwalwata da zuciyata da gaba ɗaya cikina na ji ta hautsi ne. Bayan na shiga ja da baya ne yana ɗan matso ni cikin zara ido da tsoron ganin yanayinsa, murya na na rawa na shiga faɗin, ya Salim soyayya ne fa, ya Salim soyayya ne fa. Cak ya ja ya tsaya tare da nana ta kalmar da ƙarfi ya furta, soyayya? Ya faɗa idanuwansa a kaina, fuskarsa ɗauke da zallar mamaki. Kai na shiga gyaɗawa cikin muryar tsoro ganin yadda yake ta matso ni, na ce, ai a wayan yayan Rabi muka kalli soyayyar, kuma ai su ma haka suke yi. Ido ya tsira min a hankali yake faɗin, yake girgiza kansa alamar zallar mamaki. Sosai tsira min idanuwa kamar mai son karantar wani abun, kallo mai cike da mamaki da ƙunar rai. Wani tsawa mai firgitarwa ya daka min cikin ɗaga murya ya ce, a wayan yayan Rabi kuka kalla? Ya yi min tambayar cikin tsawa da karaje. Kai na gyaɗa tsoro fal cikin raina da fuskata gaba ɗaya. Ya ce, iskanci, iskanci kike kalla a wayar nasa? Sex yake baki kike kalla a waya? Kai na shiga girgizawa ina ci gaba da ja da baya ganin yana kuma matso ni cikin kuma daga murya ya ce, idan ma ba iskanci bane, uban me kuke kalla cikin wayar nashi? Cikin firgici da tsoron ganin yanayinsa da fuskarsa ke da juyewa zuwa na ban tsoro na ce, a wallahi ba iskanci bane, soyayya ne, wallahi soyayya na gani ba iskanci ba, na rantse ya Salim ba iskanci na kalla. Wani irin gigitaccen mari ya ɗauke ni da shi da ya hana ni ƙarasa sauran kalamaina da na furta. Dafe fuskata na yi tare da kurma ƙara mai ƙarfi, kai na shiga juyawa, wani irin duhu ne girma min tum, haka kunne na ke bada sauti, ga wani irin azababben zafi da zuciyata da fuskata ke yi, tamkar ruwan zafi ya watsa min akan fuskata. Hannu ya miƙe, hannu ya miƙa yana ƙoƙarin riƙo ni, ya ci gaba da faɗin, iskanci kika soma ashe, har ma abun naki ya girma. Juyawa ne da gudu na shiga ɗakina na mai da ƙofar da ƙarfi na rufe. Ya ɗaga kafa zai bi ta, sai kuma ma ya ja ya tsaya ganin ta murzake. Tsayuwarsa ya ɗan gyara tare da tsorawa ƙofar idanuwa, kana ya riƙe ƙugunsa da hannuwa ɗaya, ɗayan hannun nasa kuma ya cusa cikin sumar kansa tare da shafa sumar kan nasa zuwa bayan ƙeyarsa. Iskanci. Iska mai zafi ya fuza daga cikin bakinsa, dogon tsaki ja kana cikin Fusatacciyar murya ya ce, Ina ga irinta wancan fitinanniyar tsohuwar can ta matsa wai sai an bata waya, to ina gashi tun kamun a bata wayar mata je tana kalle kallen banza da na wofi, bare ma kuma yanzu da aka bata waya. Wai a hakan ne take cewa wai ta yi mata tarbiya, ina tarbiyan anan? Tsaki ya goma ja ya juya rai a ɓace bar falo. Na fi mintuna 20 ina kife da fuskata a cikin filo tun bayan shigata ɗaki. Kuka sosai nake har a lokacin fuskata bata daina yi min zogi ba. Haka na ta kuka na daga bisani dai na shiru dan kaina. Sai kawai na sauƙi ajiyar zuciya a haka har ma bacci ya same ni, nasarar da na samu kenan. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na farka daga baccin da na koma bayan da na yi sallar asuba. Zamuwa na yi bakin gado a hankali na zuro kafafuwa na ƙasa, hannuwa na na ɗaga na shafi fuskata gefen da ya mare ni jiya. Jin kamar shatin hannuwansa jikin fuskar sai na miƙe tsaye na zo gaban miro. Ka kallon fuskata na yi daga cikin miro ɗin da har a lokacin shatin hannunsa na nan a wancan. Baki na turo daga na saka yatsa ina bin shatin yatsun guda uku da yake kwance a gefen fuskata da su wanda ba su ɓace ba a lokacin. Allah ya isa kuma in Allah ya iso insha Allah ina samun dama sai na faɗa wa innata da shi da Abu, shi ma a masa dukan wallahi sai na haɗa shi da Abu, ko imani bayi da shi, mugu mai fuskar da dodanni kawai, baya dariya, mugu ne. Daga cewa za mu yi soyayya shikenan ya kama dukana. Na faɗa tare da juyawa na nufi ƙofar falo, na je na share haɗe da gogewa, duk da ma ba wani datti ne falon yayi ba, amma duka haka na bi na shashshare lungu da saƙo, na goge duk abin da ya kamata na goge. Na koma bedroom ɗina shi ma na gyara, kana na shiga bayi na kintsa kayan jikina, na cire wanda ya kamata na cire, na shiga cikin ruwa. Sai da na yi wasa da ruwan ya ishe ni kafin nan na yi wanka na fito. Na shirya cikin wata riga da sikin na atamfa, kayan ya zauna min ɗamas a jikina. Ɗan kwalin kayan na coke shi a kaina, kana na ɗau wayata na nufi kicin. Ti na haɗa na dawo falo, ina gama yin breakfast na janyo wayata na soma game. Sallama aka yi daga ƙofar babban falo aka turo ƙofar. Amsawa na yi tare da ɗago kaina don ganin mai shigowar. Rufa'ila ce wacce take yi wa Anti Na'ima wanke-wanke da shara ta ƙaraso cikin falon ta sunkuya gefe ta ce, "Barka da safiya." "Yauwa," na ce. Kai ta ɗan rusunar tare da cewa, "Wai ki zo in ji hajiya." Kallon ta ne da niyyar in tambaye ta wace hajiyar, sai wayata ta fara ringin, sai na yi saurin juyawa na ɗau wayar wacce na ajiye shi lokacin da na shigo. Ita ko Rufa'ila miƙewa ta ta koma kallon namban da aka kira ni da shi na yi. Nambar ne babu su, namba ba suna. Ɗaukar kiran kawai ne na kara wayar a kunne tare da yin sallama. Muryar Gwagwawa na ji tana amsa sallamar cikin matuƙar murna. Na ce, "La Gwagwawa," sai kuma na saka dariya, ita ma dariya ta cikin murna da dariya ta ce, "Hamda manya, ya kuke, ya gidan?" "Lafiya lau," na ce, kana na ɗan ɗaura ƙafa. "Gwagwawa, kina gidan inna ne?" Na tambaye ta. Ta ce, "A'a, jiya na je gidan shine ma na amshi nambar ki a gunta." Kai na jinjina na ce, "To ke yaushe zaki zo Bauchin?" Ta ce, "Ina nan tafe insha Allah, za mu zo da inna." Na ce, "To Allah ya kai mu." Nan muka yi sallama da na aje wayar, juyowa na yi sai ban gama Rufaila ba. Bin ƙofar babban falo na yi da kallo, to wace hajiya ce ke kira na? Kawar da kaina ne kamar ma ba zan tashi ba, sai kuma na miƙe na nufi falon. Na tura da sallama na shiga, babu kowa cikin falon. Na ware idanuwa na. Ina ta bin falon da kallo, can na hango Na'ima zaune saman kujeranta ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai wani karkaɗa ƙafa take. Ɗan jim na yi ganin ban ga wani cikin falon ba sai ita, sai na juya ina ƙoƙarin komawa. Ta ce, "Ke, ba ta ce miki ni nake kiranta ba, ni nake kiran ki ba ne? Kin ganni kuma shine zaki koma?" Baki na tura tare da juyawa na kalli inda take. Daga inda nake tsaye na ce, "Gani." Sauƙi kafar da ta yi, sauƙi kafar da ta ɗaura a kan ɗaya ta yi shi ta sauke shi ƙasa, kana ta ɗauki tsintsiya da ke aje a gefe ta wurga min a daidai kusa da ƙafata ta ce, "Ɗau tsintsiyar nan ki share min cikin falon nan." Ido na ɗan waro, "Shara?" na furta da muryar mamaki. Ta ce, "Eh, ki share ki goge yanzun nan." Kallon tsintsiyar na yi, sai kuma na kalli katon falon da take cewa na share shi. Sab ni wallahi ba zan iya ba haka kawai, ni ban taɓa ma ba a taɓa cewa in yi shara ba. To ai kuwa inna ma da take sani ne shara ma cewa take yi.
A tare ne muke, ba ni kaɗai ba. Idan ma bana gida na tafi makaranta ma ba ta cewa ne, idan ta san ita ko na ɓata ma ba zan gyara ba. Na faɗa cikin muryar ƙunƙuni, na juya ina ƙoƙarin barin gurin. Ina juya karan muka haɗa idanuwa, na sunkuyar da kaina ƙasa ganin yadda ma fuskarsa ke ɗaure ta mau. Dan sauke fuska ya yi, sannan ya idda fita daga cikin korido ɗin side ɗinsa. Cikin shigar ƙananan kaya sai baza ƙamshi yake, gashin kan nan nasa ya sha gyara, sai sheƙi da ƙyalli yake yi. Za ki ɗauko ne ko yaya? Da sauri na ɗago jin abin da ya faɗa. Wani mugun kallo ya watsa min, babu shiri na sunkuya na ɗau tsintsiyar ina ƙunƙuni ƙasa ƙasa. Shi ko wucewa ya nufi ƙofar falo, da sauri na miƙe. Ta miƙe ta bi bayan shi. Tana wani karairaya, tana wani kaɗa mazaunanta, ta ce, "Mai Salim, har ka fito kenan? Dama yanzu zan je na taya ka shirya, ashe ma dai har ka gama." Ta faɗa daidai lokacin da ta isa inda yake, ta wani riƙo hannuwansa tana manna jikinta da nashi. Komai bai ce ba sai zame hannuwan nasa da ya buɗe murfin ƙofa ya bi ta baya. Tsaki na ja don ma kar ma ya tsaki na ja don ba ƙarya na cika har wuya, ko wuta ban yi da gyaran side ɗina ba, a wani kakaɓa min wani aikin. In ba dan ya ce na yi ba, wallahi babu abin da zai sa ne, tunda dai ai ga mai aikin ta. Fara sharan ne daga inda nake, haka na riƙe sharan fayau fayau, ko in ce ma zan gyara ba wani sharan kirki. In share nan, in je can, in tsallake nan, haka na dinga yi har na gama ne wurgi da tsintsiyar. Na juya abuna zan shige, sai gata ta shigo ta ce, "Ke, dawo nan, ai baki gama ba, saura mofin." Kallon ƙofa ne da kyau kana na juya, na juyo gare ta don ina da tabbacin yanzu kan ya tafi. Na ce, "Ni fa na gaji, ki kira mai aikin ki ta yi miki mana." Ƙarasowa take cikin falon tana faɗin, "Lallai yarinyar nan kin cika fitsararriya, to na rantse sai kin yi. Ai middin kina cikin gidan nan to ya zama dole ke min aikin nan, gidana ne, sai abin da na ce ai za a yi shi." Haɓa na riƙe da mamaki na ce, "Oh, ashe ya Salim ya saida miki gidan ne, amma dai kan iya nan ne banda can ko? Bai haɗa da can ba ba?" Na faɗa ina nuna gefen faɗin da nake. Ido ta gwalo cikin masifa da kumfar baki ta ce, "Kutumar uban can, ni za ki faɗawa haka? To bari ki ji, ba gidan nan ba, har shi Salim ɗin nawa ne. Ya zama dole ke min biyayya don ni ba sa'ar ki bace. Idan kuma wasu suke zuga ki, to dai na yau da suna yaudarar da kanki ne, kuma kina yaudaran kanki. Har abada ba za ki taɓa zama matar gidan nan ba. Na bar ki ne ki zauna cikin gidan nan a matsayin ƙanwar mijina, ba mata ba. In ban da batun haka, da na jima ma da shafe babinki. Kin san me yasa ma kike numfashi har yanzu a duniya? Saboda Salim bai nuna wata kulawa irin na mata a kanki ba. Ke ƙanwarsa ce, ki sa hakan a ranki har gaba da abadan." Baya na riƙa yi dan gani nake kamar ma ciwon haukan nan nata ne ya kuma tashi, ganin yadda ma take magana tana wujiga wujiga da wuya. Da sauri na juya na nufi ƙofa, na tura na shiga. Da sauri na mai da ƙofar na rufe tare da murzake numfashi, na sauke kana na zauna cikin falo, na dinga saukar da numfashi. Na saukar da numfashi babu adadi, sai kewa na tashi kawai na kama kewayawa, yayin da maganganun Na'ima ke min yawo a cikin kwakwalwata. Bakina na turo tuna cewar da take yi Salim ɗin ma nata ne. To ni ina ruwa na ma da ita da ya Salim ɗin ma? Guntun tsaki na ja tare da ɗaukar wayata na ci gaba da buga game ɗina kawai, saboda bai kamata in sa ma kaina damuwa akan abin da babu ruwana ba. Daga bisani na miƙe na shiga bedroom, na ɗau wannan dambun naman da jiya mamin ta aiko min, na zauna zan so mace. A can cikin babban falo har Hamda ta fice cikin falo, Na'ima bata daina kumfar baki ba. Bala'i ta ci gaba da zazzaga kamar Hamda na gabanta. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, zagin uwarta da ubanta babu wanda ta bare. Yau Juma'a da safe bayan na breakfast ina zaune cikin falo, Rufa'ila ta yi sallama ta shigo, ta ce wai na zo in ji Hajiya. Da sauri na ɗago na ce, "Na yi mata me?" Kai ta sun ta ce dai mu je tare.
Kawar da kaina na yi, na mai da idanuwa na kan TV ne kamar ma ban ji abin da ta faɗa ba. Ita kuma tana nan durƙushe kamar an zabure ni. Na miƙe tsaye na nufi babban falo. A raina nake ayyanawa, in dai aiki ne to fa ba zan yi ba, zan kuma kira in na tambaye ta, ashe dama aiki ta sa a kawo ni gidan nan? Ina gaba Rufaila na biye da ni muka shiga falo kamar rannan tana zaune har ta ɗaura kafanta ɗaya kan ɗaya kamar yadda ta saba. Ƙarasowa muka yi cikin falon, na ja na tsaya gefen ta ba tare da na ce mata komai ba. Cikin isa ta takama ta ɗago tana yi mini wani kallon baki isa ba. Ya matsa fuska ta yi tare da faɗin, kin zo kin tsaya min a kai ko a kanki baki san ma aikin ki ba ne, ko so kike na sake miki bita ne a kai? Idanuwa na na kaɗa cikin yin ko oho da batun nata, na juya wayar idanuwa na zuwa kan TV. Saurin juyawa na yi gare ta jin abin da ta ci gaba da faɗin, daga yau na raba muku aiki, ke za ki riƙa share falon nan da goge shi da kuma wanke toilet ɗin cikin falo da sauran aikace-aikace. Ke ce za ki ci gaba da aikace-aikacen da ya shafi na cikin eriyan nan. Sauran kuma ayyukan kuma ke Rufa'ila sai ki ci gaba da yin su. Baki na buɗe da zummar yin magana na jiyo ƙamshin turarensa. Yau shigan manyan kaya ya har da ma hula wacce ma ta ɗan ƙawata fuskarsa matuƙa, ya yi kyau sosai cikin shigar. Tsayuwa na gyara tare da ɗan sosa kaina ganin mugun kallo da yake wurga min. Baki na ɗan tura na zumbura shi, na ɗauki tsintsiya da na gan shi a ajiye a gefenta. Na soma sharar kamar ma ranar yau ma miƙewa ta yi ta bi bayansa tana ta karairaya sai juya ɗuwaiwaya ka take yi. Shara da mufin kawai ne, ban wanke toilet ba kamar yadda mata ce ɗin. Na koma faɗina, ina shiga falo na haye saman doguwar kujera na yi kwanciya ta. Kiran sallar Juma'a ne ya tada ni. Da misalin ƙarfe 6 na yamma tsaye nake gaban miro bayan fitowa ta daga wanka, na shirya cikin doguwar riga mara nauyi. Na zauna gaban miro na ɗau mai na soma shafawa. Sallamar da nake juyowa sama-sama ne cikin falo yasa ni ɗan sakaita shafa man da nake yi, na ɗan kasa kunne ina mai son tantance muryoyin da nake jiyo alamar maganganunsu. Wuf, na miƙe da sauri na nufi ƙofa jiyo muryar Fauzan da Nusaiba. Da sassarfa na fito falon. Cike da murnar ganin su na isa inda suke, na rungumo su cikin murna da dariya haɗe da farin cikin ganin ƙannena da washe baki ne. Ce la Nusaiba, Fauzan ku ne ashe? Dariyan yara suka yi. Fauzan ya ce eh, ai abu ne ya sa Baba Iro ya kawo mu kuma ya ce mu miki kwana. Mu kwana haka. Ya nuna ‘yan yatsunsa guda biyu alamar a kwana biyu. Juyowa ne na kalli inda Iro direba yake tsaye riƙe da ‘yar ƙaramar jakar kayansu. Ina yini Baba Iro? Lafiya lau ya ce tare da miƙo min jakar, ya juya yana faɗin su Hajiya sun ce a gaida ke. To, na amsa shi, shi ya min sallama ya fita. Na kalle su na ce to ku zo mu je ciki ko? Muna shiga bedroom ana kiran sallar magariba, jakar hannuwansa na ja shi na fito na sanya na shimfiɗa mana babbar sallaya. Kasancewar na yi alwala na shiga wanka. Kasancewar na riga da na yi alwala shiga ta wanka. Nusaiba ta shiga bayi ta yi alwala ta fito. Fauzan ma ya je gefe na suka tsaya suka tada sallar su. Ko da na idar gefe na ɗan matsa ina lazumi da zaman jiran idawarsu. Suna idarwa wuf Fauzan ya miƙe yana faɗin zo mu je Nusaiba yanzu ya dawo. Kallonsa ne na ce ina kuma za ku je yanzu? Ya ce gaishe da ya Salim, muna shigowa muka gan shi zai je masallaci, ce mu shiga kafin nan ya dawo. Na san yanzu kan ma ya shigo tunda dai an idar da sallah. Kai na jinjina na ce to ku je amma kar ku ɗan daɗe ina jiran ku. Suka ce to, suka fita. Ina nan zaune kan sallah ina zaman jiran dawowansu har aka kira sallar isha'i. Na miƙe na gabatar da sallah na gaba su dawo ba. Tsaki na ja lokacin da na miƙe ina ninninke sallah, na tako bakin gado na zauna na koma. Tafiya suka yi? Haka na ji a raina. Na yi maganar a fili. Cap Allah in dai tafiya suka yi ni ma sai na tafi. Ni kenan na yi ta zama ni ɗaya kamar mayya. Na yi shiru na zauna zuwa can na duba agogo na ƙarfe 9 saura. Da sauri na miƙe na nufi ƙofa da zummar zuwa duba su, har in kuwa sun tafi ni ma ba zan zauna ba sai na tafi.
Ina ɗaura hannuwana kan handle an turo ƙofa, numfashi na sauke ganin su ne hannu kowannen su riƙe, na jawo su ina faɗin, "Ba na ce kar ku daɗe ba, shine ma kuka daɗe?" Nusaiba ta ce, "Ai Fauzan ne ya ce zai biya Salim masallaci, shine ya Salim ya ce na jira su su dawo sai mu zo. Ai tun da muka dawo na ce mu tafi, ya Salim ya ce mu ci abinci tukunna. Ba ke ce kike ta cin abinci a hankali a hankali ba, baki sauri ba?" Fauzan ya faɗa yana hararanta. Ni dai ka hannuwansu na janyo muka haye saman gado, hiran mu muka dinga yi muna ta wasa, sai da ma dare ta yi nisa sosai kafin nan muka yi bacci. Washe gari bayan mun yi breakfast a falo muka yada zangon mu, ko da anti na iya mata turo na Rufa'ila, na ce na yi mata shara, na je na mata shara, tare muka tafi sashin nata da su. Yau ban ji ƙiuyen yin sharar ba, kasancewar rabin sharar ma Nusaiba ce ta yi. Fauzan kam tun shigo mu falo ya tafi side ɗin ya Salim, kasancewar yau ranar Saturday ne yana gida. Muna gama muka koma, Fauzan kam na can gun ya Salim, sai da ma suka je masallaci sallan azhar kafin nan ya dawo. Nan na shiga kicin, wainar fulawa mai na haɗa mana na toya mana. A falon muka baje muka ci abin mu. Sosai na ji daɗin zuwan su Nusaiba, dan ba ƙaramin ɗebe min kewa suke ba, har nakan ji kamar ma a gida nake. Ko da dare yayi yau ma sai da muka raba dare muna hira kafin nan muka yi bacci. Washe gari ya kama ranar Lahadi da safe, muna zaune a falo kiran Abba ya shigo wayata. Fauzan da ke riƙe da wayan yana buga game ya miƙa min. Na amsa tare da faɗin. Na ɗaga kiran na karawar a kunne na da sallama. "Ina wuni Abbu?" "Lafiya lau Hamda, ya mutanen gidan? Ya ƙannen nake?" "Duk muna lafiya." Ya ce, "To madalla, ki shirya musu kayan su, an jima da yamma za a sa a dawo da su gida." Ido na na ɗan waro, sai kuma ma na maraice fuska tare da langobewa da kaina gefe na ce, "Ayya, don Allah Abu, ka bar su su ƙara kwana ɗaya." "A Hamda, su dawo, kin ga gobe Monday akwai makaranta, ke ma kuma kin ga gobe za ki fara zuwa makarantar. Ki bari idan suka samu hutu mai yawa sai su zo su yi miki, har ma sai sun ƙare hutun kafin nan su dawo." "Ayya Abu, to mu je tare?" Da sauri ya ce, "A'a, baya so su kuma su zuwa miki. Ki bari dai sai sun zo miki hutun. Ko ba kiya son su zo miki hutun ne Hamda?" "Ina so." Ya ce, "To ki haƙuri, suna samun hutu na yi miki alƙawarin zan kawo miki su, kin ji ko?" Kai na gyaɗa kamar ma yana gani na, jiki babu wani ƙwari na sauke wayar. Tun da muka yi waya da Abu walwala ta ragu, hankali na bai ƙara tashi ba sai da yamma ta yi, ganin guri ya fara duhu na san komai ka iya zuwa yanzu. Baba Iro direba ne yana nan a hanyar zuwa ɗaukar su sai ba na sani. Muna zaune a falo suna cin abinci da na girka mana, da na dai ni kan na kasa ci. Na tasa su a gaba ne na jugum ina kallon su. Da sauri na ɗago jin an ana nokin, jiki babu ƙwari na miƙe ina isa jikin ƙofar na kalla. Idanuwa na suka yi raurau ganin ma Baba Iro tsaye. Ɗan guntun ƙwalla idanuwa na da ke tsirayowa daga idanuwa na ɗaya na share tare da amsa sallaman da yake min. Ya ce, "Je ki kira su zo mu tafi, ga hadari nan ya taso, kar ruwa iske mu a nan." Baki na tura na juya a hankali ina tafiya a hankali, wai ko don ruwan ma ya sauko ma su fasa tafiyar. Har gun mota na raka su da ɗan guntun ƙwallata ina tsaye har mota ta fita a gidan, muna ɗagawa juna hannuwa saboda tsabage ji nake tamkar ma hutun nan nasu ba zai samu ba. Har gun mota a hankali na juyo na koma bakin ƙofar side ɗina, na haura saman step uku wanda ma dole sai ka haura kan wannan step ɗin matakalar kafin nan ka shiga cikin side ɗin nawa. Na tsaya kan step na ƙarshe tun ma ban shiga cikin part ɗin ba, na ji part ɗin ya min girma. Zurowa na yi bayan motar da nake hangowa daga inda ma nake tsaye, wanda ma sai yanzu ma ya samu damar haurawa titi saboda ababen hawa da suke wucewa. Wani walƙiya ne mai rikitarwa da tsawa ya walƙo daidai sanda masu kawura kan titi. Cikin tsananin tsoro da firgici ganin hasken walƙiyar ya hasko fuskata. Babu shiri na rufe idanuwa na tare da talla ƙara na kame guri guda, jikina yana ƙyarma, numfashina ya yi wani irin fisga kamar ma zai bar jikina. A hankali ruwa ya fara saukowa mai ɗauke da wata sassanyar iska mai matuƙar daɗi. A hankali na shiga sauƙi numfashi yayin da sassanyar iskar nan mai matuƙar daɗi ke kaɗawa ina jin sa cikin ilahirin jikina. A sannu na riƙa jin zuciyata na sanyi, tsoro yana tafiya.
A sannu na ji na shiga. Wani murmushi ne ya suɓuce min ganin ruwa na sauka a gabana. Tabbas na yi missing ɗin shi, rabon da na shiga ruwa tun kwana 3 da suka wuce. Don kwana biyun da muka yi da su Fauzan ma bana samun damar da za mu gana da ruwa. Da zaran ma Nusaiba ta gani, to kayana na shiga bayi. Daga zaran Nusaiba ta ga na shiga bayi, ta riƙa buga ƙofar bayin wai na yi na fito, ita ma za ta yi wankan. Zama ne kan step ɗin da nake tsaye a kai, na ja siket ɗina sama, na sauƙar da ƙafafuwa na ƙasa, na miƙar da su, ruwan yake ta sauka. Hannuwa na biyu na miƙe ina tarar ruwan, ina wasa da shi a fuskata, yana gangarawa har cikin ƙirjina. Fitowarsa daga dogon bedroom kenan da shirinsa na tafiya masallaci. Da ɗan sauri yake tafiyar jin ƙarar hadari, son ruwa baya son ruwa iske shi cikin masallaci, don baya son rasa jam'in, baya son ruwa iske shi a nan gida. Ya fi son ruwan ko zai riske shi ma riske shi a cikin masallaci, don baya son rasa jam'i ko kaɗan. Ko tsakiyar falo bai isa ba ruwa ya kece daidai lokacin ya ji sautin ƙarar da na saki. Ya ja ɗan abun nan nashi, ita ce, don ya san ita ce mai wannan ihun. Juyawa ya zai koma bedroom ya gabatar da sallarsa can, don daga inda yake yana iya jiyo sautin ta da iƙama da ake yi a masallaci. Sai kuma ya ja ya tsaya yana nazarinta, inda ya jiyo sautin ƙarar nata wanda ya fi masa kama da ta waje ne ba ta ciki ba, kuma tun da ta ihun sau ɗaya ba ta kuma ba. Da ɗan sauri zai juya ya shiga bedroom. A bedroom ɗin kuma akwai lema a aje, ya ɗauka ya fito. Yana fita da mamaki ya ja ya tsaya bakin ƙofa, duk da gurin ya yi duhu ga kuma ruwan saman da ake, hakan bai hana shi hango ta ba saboda hasken wuta da ya haske ko ina na cikin gida. Ya yi mugun mamakin ganin ta zaune cikin ruwa da magariban nan. Cike da ɓacin rai ya ɗau lemar ya nufi inda take. Cike da ɓacin rai ya ɗau lemar ya nufi inda take. Ni kuma ba zan je mu haɗu da ku a cikin ɓacin rai a rabu cikin ɓacin rai ba. Kamar ran ya ɓaci zan ce muku nan ga mai da tsohuwa yarinya nan da ta dinga damuna. Wayyo Allah, kun ji ni kuma ta rinka damuna. Na rinka tunaninta a cikin raina sai dinga yin shirme. Sai abun yana ta ban mamaki fa, ana mai da tsohuwa yarinya fa, fi sabilillahi fa. Dama ana ma mutum shekarunsa da bashin, sai aka ce min wai ba haka ba ne. Wai abubuwan ake gyarawa duka duka da fata da can ciki da ko'ina. Amma fa sai kun kira ta a wannan layin, kuma ba gindin magani za ta baku ba, wanda za ku amfani da shi ne kawai ku ba da kuɗi aka ta faɗa. Ba ta ba da gindin magani, masu kira su ce ayya ki faɗa mini da me da me da sai an yi kaza, ke ki taɓa ganin inda aka haka fi sabilillahi. Saboda haka yanzu zan faɗa muku ta yadda abubuwa za su dinga faruwa, ko da yake ma babu lokaci, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ku dai ku bi ni, za ku samu wannan garaɓasa na mai da tsohuwa yarinya insha Allahu, wanda zan ba ku layin wanda take mai da tsofi yara. Duk buƙatar ki in dai ke ɗiya mace ce ko kai namiji, sai ka turo mace fa, ba kai da kanka da ka kira ba. Ta yawa ka turo matarka, kakka ce wai kai ne, har maza ma tana mai da su yara. A in dai ka zama ba jarumai ba, akwai damuwa, ka kalli ana faɗa, to tana gyara gida, ana daina faɗa. Sai ka ji kullum an tashi ina kwana, Allah Ubangiji ya baka abin da kake nema duniya da lahira. In ka ji an fara wannan addu'ar a gida, to ta samu kenan. Ni dai zan ce muku sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ku ci gaba da ɗaukin ganin zan haɗa ku da mai da tsohuwa yarinya insha Allah. Kun ji ko?